Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna hukunce-hukuncen azumi a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akram kallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
To barkanmu dai malam.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, kamar yadda kuka gani, Allah da ikonsa ya ba malam dama halarta wannan wuri domin ci gaba da wannan shiri kamar yadda sanarwa ta gabata. Shi wannan shiri ɗin yana zo mana ne a daidai wannan rana, a daidai wannan lokaci, ƙarfe 10:30 na safe, tun daga ranar Asabar zuwa Laraba. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
To masha Allah.
To akar makama zaman zamki da ya kamata kuna ta yi mana bayani da musamman dangane da daidai gaɓaɗin da muka tsaya akan abubuwan da suke karya azumi. To sai zama lokaci bai ba da ba yadda duka an ambata su.
Na'am.
Insha Allah za mu so mu ji sauran abubuwa ɗin.
Na'am. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To Malam Abdullahi, a gurguje ba tare da mun shiga wata doguwar mukaddima ba, wannan karatu ne da muke akan abin da ya shafi mu, ko in ce mun gangaro kan mas'aloli na al-muftirat, cewa abubuwan da suke karya azumi.
Akaramakallah. To. To.
Tunda mun ƙara ginawa akan cewa shi daman ta'arifi ɗin azumi daga ciki akwai waɗanda suka ce ai azumin nan shine tarkul muftirat. Ba wani abu ne azumi ba, shine tarkul muftirat, shine ka bar abubuwan da suke karya azumi.
To.
Wasu suka ce ai al-imsaku anil muftirat, ai ka kame a baran duk abubuwa da suke karya azumi.
To.
Wasu suka ce imsakun makhsus an ashiya'a makhsusa ko fi zamanin makhsus.
Na'am. Na'am.
Suka ce kamewa ce ta musamman daga wasu abubuwa, ko kame wata keɓantacciyar kamewa ce daga wasu keɓantattun abubuwa a wasu keɓantattun lokuta.
Na'am. To ga tuna.
Da muka ce wannan ya yi kama da gashi nan akwai buƙatar fashin baƙi. To mun ɗauko ɗaya bayan ɗaya muna bayanin waɗannan abubuwan.
To.
Ita kamewa ta musamman ɗin nan ko akan abubuwa na musamman, waɗannan abubuwa na musamman ɗin su ne abubuwan da muke bayani cewa bayan mun zo kan abin da ya shafi isalul ghubar, wato isar da ƙura.
Ma'ana shi? Na'am. To. To.
Wannan mas'ala ce wacce take khilafiyya bainal fuqaha shi'a, a tsakanin fuqaha na shi'a.
To ya. To na'am.
Muna in muka yi khulasar maganar muna iya cewa akwai mahanga kamar guda uku ko huɗu.
To.
Mahanga ta farko shine cewa na'am, al-ghubar, ita ƙura mutlaqul ghubar, sawa'un kana ghalizan am khafifan.
To. To na'am.
Iska a ƙura ko da mai kauri ce ko ba ta da kauri, idan ta shiga maƙogwaron mutum ya haɗiye ta a lokacin da yake azumi, to wannan haɗiyar da ya ɓata masa azumi.
To. Ya Allah.
Kaga wannan mahanga ta farko.
To.
Mahanga ta biyu kuma akwai wanda suka ƙayyade cewa ai al-ghubarul ghaliz faqat dun al-khafif.
To. To. Na'am.
Ƙurar da ake nufi wacce za ta karya azumi ita ce ƙurar da take mai kauri, amma wacce ba ta da kauri to wannan shi kenan ba ta karya azumi. Akwai mahanga ta uku kuma da su kuma suke cewa ai ita ƙuran nan idan ta shigo ta zo ta shiga cikin bakin mutum Yaushe za ta karya wa mutum azumi?
To.
Lokacin da ta shiga cikin mutum, muƙaddara sai ta haɗu guri ɗaya, sai ta zama kamar wata kwaɓaɓɓiyar ƙasa, kuma mutum ya haɗiye ta.
To. Ya Allah.
Suka ce to wannan shine idan hakan ta faru za ta karya wa mutum azumi, ma'ana ya komar da ita cikin masadiqul akl, wato tana daga cikin misalan abinci.
To.
Mutum da mun faɗa a cikin ai aka ce al-muftirul awwal wa thani huwa al-aklu wa shurbu.
In ta zama kwaɓaɓɓiyar ƙasa sai ya haɗe. Mhm.
Abu na ɗaya da na biyu da suke karya azumi shine ci da sha.
Eh.
Aka ce kuma cin nan abin da zaka ci sawa'un kana ma yu'kal aw ma la yu'kalu, abu ne wanda daman bi hasabil ada ana cinsa a al'adance ko ba a cinsa.
Aha. Adiyan aw ghayruhu. To na'am malam. Mhm. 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 To na'am.
Suka ce da mutum zai je ya ɗau ƙasa, ƙasa bi hasabil ada, a bisa al'ada ƙasa ba cinta ake ba. Idan mutum
Ya Allah, alhamdulillah.
yarhamukallah, suka ce ƙasa a bisa al'ada ba cinta ake ba, amma idan mutum ya je ya ci ƙasa to wannan cin ƙasar da ya karya masa azumi, duk da cewa ita ƙasa la tu'kalu, ba a cin ƙasa.
Yaghfirullahu lana. Mhm. Ƙwarai. Ba to eh ƙwarai.
Haka ne ko?
Baya kwan ishara.
Yawwa, to shine ita wannan fatawar tana cewa idan wannan ƙura ɗin ta haɗu ta zama wani kaman ɗin, kamar wata kwaɓaɓɓiyar ƙasa, sai mutum ya haɗe ta, ko saka ce to wannan zai zama tana daga cikin misalin ka ci wani abu.
Mhm. To.
Wannan abincin duk da cewa ba abu ne da ake cinsa a bisa al'ada ba, to amma tun da ka haɗiye shi, shikenan azumin ka ya karye.
Misalai eh. Mhm. Ya Allah.
Wannan ita ce fatawar Ayatollah Makarim Ash-Shirazi.
To malam. Kenan malam nan kun faɗi ra'ayoyi na malamai guda uku kenan.
Na
Kenan nan a taƙaice kowa ya koma ga marji'in shi.
yawwa, ai shi ai mun faɗa tun farko, tun farko muka faɗa muka ce ba za mu daskare a magana guda ɗaya ba, saboda mutanenmu suna da wani yanayi.
Na'am. Mhm. Eh. Aha. Eh.
Kullum in abu ɗaya yake ji sai ya ringa tsammanin to wannan shine haƙƙun lami da tafi fa man khalafahu fa huwa dhallun mudillun.
Mhm. Garo da malam. Eh na'am.
Kana ganin cewa tunda wannan abin da nake ji shi kaɗai ana faɗa ana faɗa, to shikenan shine gaskiyar da babu wani ƙura a cikinta, kamar wani duk wanda ma ya saba shikenan ɓatacce ne, ɗan matsala ne ka irin wannan.
Mhm. Eh. Eh. Ba saɓanin shi. Eh. Mhm. Ba daidai ba ne. Gafata malam. Eh.
Ce ba haka addini ne yake ba. Mun ce akwai maraji'u daban-daban, kuma kowa da ka gani wannan fasaɓanin da ka gani na fatawa, kamar yadda muke faɗa, ba fa kawai mujtahidi kawai ganin dama yayi ya zauna sai ce kai kawai ƙura ɗin nan, kawai duk ƙurar da ta shiga maƙogwaron mutum kawai azumin sa ya karye.
Na'am. Eh. Mhm. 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 Eh na'am. Yau ya sha shayi. To na'am malam.
Ko kuma wannan ya zo ya ce a to ni kuma a ganina a ra'ayina shikenan kawai sai tana da kauri.
Eh. Eh na'am. To.
Wannan ya zo ya ce a ni kuma a ganina sai ta canza kamar ta zama wato kwaɓaɓɓiyar ƙasa yumɓu, mutum ya haɗiye ta.
Mhm.
Sannan ba wai a ganinsa ba ne, ba wai ra'ayi ba ne, a'a riwayoyi ne. Duk waɗanda ka gani sun karanta riwayoyi daga imamai na Ahlul Bait a matsayinsu na mujtahidai masu yin ijtihadi, masu istinbadi na hukunce-hukunce.
To. To na'am.
Ilimi da bincike na ƙwaƙwaf na addini sai ya kai wannan kowa bisa hanyar da yake bi ta istinbadi, ko sai iliminsa ya kai shi ga cewa fa bisa la'akari da yanayi na harshe na Larabci, bisa la'akari da yanayin riwayoyin nan suke, hanyoyi na usulul fiqh ya ake haɗa riwayoyin nan, bisa la'akari da gurare daban-daban da imaman nan suka yi magana, bisa la'akari da ƙa'ida, bisa la'akari da hanyoyi daban-daban daban-daban, sai ya ɓata dare, ya ɓata rana, ya yi bincike a matsayinsa na mujtahidi, sannan ya ce tsakaninsa da Allah ya bincikensa iya abin da ya kai shi kenan.
Mhm. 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 Ya haɗa ya eh. Mhm. To. Mhm. Mhm. Mhm.
Da bincikensa ya kai shi wani haka, da wani hakan zai faɗa. Wannan fa shine fa ijtihadin, shine istinbadin nasu.
Mm. To na'am malam.
Saboda haka ba magana ba ne ko mutum ya shaki AC ko mutum ya shaki iska ko kuma ya ga gabansa akwai jama'a da yawa sai ya ce ya halatta kaza
Allah gata malam. Eh. To eh ashe ba haka ba ne.
ko ya haramta kaza. A'a, ba haka take ba.
Na'am malam. Mhm.
Ba magana kiyasi ba ne. Saboda haka wannan mansha'a ɗin nan shine tana yi wa mutum ya ce a mun sha ishara ga waɗannan abubuwan.
Gafata malam. Eh. Mhm.
Tana yi wa mutum ya ce to ta yaya za a yi wannan faƙih ɗin da wannan faƙih ɗin to su samu, me zai sa ba za su ɗau ƙa'ida ɗaya hanya ɗaya su yi amfani da ita ba?
Mhm.
To kaga Irin wannan tambaya ɗin wanda duk yake cikin wato system hanya ta ɗalibta ta karatu, sawa'un sunna ne shi ko shi'a ne shi, inda yana cikin system na karatu ba zai yi wannan tambayar ba.
Mm. Mm. Mhm. Eh. Mhm. Na'am malam. Ba za a tsaya daskare ka ra'ayi guda ba.
Ba zai yi wannan tambayar ba. In dai mutum yana cikin hanya ta neman karatu na addini, ɗalibi nake magana, ba fa malami ba, ba maganan malamai ba nake.
Mhm. Eh. To ga a ba jami'ar ba. Gafata malam. Eh, eh.
In dai mutum ɗalibi ne na karatu na addini yake, to ba zai yi wannan tambayar ba.
Mhm, mhm, mhm.
Saboda menene?
Mhm.
Da ya fara karatun ya ɗan tafi zai ga cewa wannan abu ne sananne, hanyoyi ɗin nan na kowanne akwai hanyoyi.
Abu ne kogi ne ya zo. Gafarta malam.
Alal misali, in ba da wani gajeren misali, akwai waɗanda a makarantar kwanan nan ba ana ta ɗaran nan mun ba da misali, akwai waɗanda a makaranta ta Ahlus sunna su watakila su suna ganin idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi,
Mhm, mhm. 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 To.
idan hadisi ya inganta to shine mazhabarsa.
Mhm. To.
Ma'ana shi yanzu kawai in dai an ce wannan hadisin an wane an wane an wane an wane sanadinsa ya inganta, to shikenan zai amfani da mazmunin hadisin.
Ah. Eh. Mhm.
Kaga wannan hanyarsa ce.
Mm.
Wani kuma ya ce a yawwa, wani kuma ya ce a ba fa idza sahha al-hadithu ba ne, idza sahha al-hadithu bi ayyi ma'ana, ai idza sahha al-hadithu sanadan wa matnan, sanadin hadisi ya inganta kuma ma'anarsa ma ta zama ingantacciya, to shine zan amfani da shi.
Yadda yake fitar da hukunce-hukuncen shi. Mm. Na'am malam. To. Mm. Eh. Uku kenan. Shi kuma wancan abun nan guda ɗaya ya ɗauka.
Ko ba haka ba ne? Yawwa.
Na'am.
Wani kuma ya ce ma ai idza sahha al-hadithu sanadan wa matnan, yaushe ne matani zai inganta?
Mhm. Mhm.
Ma lam yukhalif ma huwa asahhu minhu, in bai saba da abin da ya fi shi inganci ba.
To. To na'am, eh ƙwarai. Yasu yasu hadisan kenan.
Misali fa nake a babin maka, a babi na zauren ilimi, masu karatu sun san waɗannan misalsalu da nake magana.
Eh ƙwarai. Eh ƙwarai. Sosai ƙwarai haka yake. Mhm.
To abin alayalin khulasa shine cewa ba da fatawa ba ra'ayi ba ne shaksi, mutum ya ga dama, ba salika ba ne, ba zauƙi ba ne kawai ne yanzu na ga dama sai in ce to shikenan kawai daga ka shaƙi ƙura shikenan azumin ka kare.
Mhm.
A'a, bisa dogaro da nassi ne, wannan ɓangare ne wanda nassi yake nuna cewa gashi, amma fahimtar nassin nan da ingancin nassin nan da yadda aka karanta nassin nan da ƙa'idojin da aka ɗabbaka shine mujtahidi zai fito da natija.
Eh. Mm. Mhm.
Wannan shine abin da malamai suka faɗa.
To. Wannan mujtahidi shi ɗaya yake da dama kenan akan wannan.
Yawwa, mun sha faɗa, muna ta faɗa, muna ta maimaitawa, la yajuzu liman laysa ahlan lil fatwa al ifta'u.
Mhm. Mhm. To.
Bai halatta ga wanda ba mujtahidi ba ne, ahlul fatwa shine mujtahidi, wanda ba mujtahidi ba ne to bai halatta gare shi yayi fatawa ba, ya ce hadha halalun wa hadha haramun, Allahu azina lakum am ala Allahi taftaruna.
Mhm. Eh. Mai bi kenan. To. Eh akwai haɗari. Am Allah ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ko ba haka ba? An kai aka kira kai wa addini, ka kira ka kirkiri hukunci, kai ma yanzu ka zama abokin tarayya Allah, sai yana da hukunci kana da naka hukuncin da ka kirkira. Allah ya tsare mu. To saboda haka wannan ka gani ma'anar.
Amin.
To wannan akwai waɗanda kuma suka ce da suka bayar da cewa al-ghubarul ghaliz ɗin nan, ƙuran nan mai kauri tana karya azumi, sun faɗi hakan ne fatuwan.
Na ji. Mhm. Mm. To.
Ko me fatuwan shine kawai kai tsaye suka ce wato dalilai sun tabbata a gurinsu ƙura mai kauri tana karya azumi, kawai kai tsaye sai suka ba da fatawa.
Mhm.
Wasu kuma sai suka yi ihtiyat.
To.
Al-ihtiyat shine cewa ma'ana kamar dalilai a gurinsu ba su tabbata ba su yi hukunci da karyewar azumi ta hanyar shiga ƙura mai kauri, ko kuma dalilan nan ba za su iya kore su su ce ba hukuncin ba.
Mhm, mhm.
Sai suka ce to mu yanzu ba za mu iya tabbatarwa ba, ba za mu iya menene ba, ba za mu iya korewa ba, amma za mu yi al-ihtiyatu alladhi huwa hasanun.
Kore. Mhm. To na'am.
Za mu yi ihtiyadi wanda ihtiyadi nan mai kyau ne. Me ma'anar ihtiyadi? Mun sha faɗa, shine mutum in wani ya ce ya taimaka mana daga masu kallo, ya ce taka tsantsan, an ce wai taka tsantsan, to mun ce eh taka tsantsan kamar yaya, da wace ma'ana?
Mhm. Ya san mawarid. Mhm. Mhm. Mhm.
Da ma'anar yanzu a fiƙihu abin da suka ce na aikata abin da na san cewa idan haka ne hukuncin a wajen Ubangiji shine daidai, to shi kenan na aikata abin da ake so.
Mhm. Mhm.
Ta yaya aka ce in ƙurar ta shigan maka sai kai menene?
Mhm.
Shi kenan sai ka ɗauka azumin ka ya karye.
To.
Amma kuma ba shi kenan sai ka je a buɗe walima a sanya kwano a gaba a yi ta shirgar loma ba.
Eh. Mhm. Allah gafarta malam. A shimfiɗa sufuri.
A'a, sai a ci gaba da kame bakin nan, ba za a sha ba, ba za a ci ba, ba za a ci ba, ba za a sha ba, ba za a aikata duk wani abu da ke karya azumi ba.
Eh. A shimfiɗa. Gafarta malam. Mhm.
Bayan sallah kuma sai a rama wannan azumin.
To.
Ko?
Kenan ko da ka san ya karye dole ka kama baki.
Yauwa, to shine abin da suke faɗa.
To.
Ka gani ko?
Na'am.
To a nan kaga shine akwai waɗanda suka bayar da bisa ihtiyadi kamar yadda muka faɗa.
Mhm.
To kuma da yawa sun ba da wannan hukunci a matsayin babi na ihtiyadi wujubi, shine cewa wannan ƙura ɗin mai kauri tana karya azumi. Duk da wasu sun nuna cewa ba sai mai kauri ba, amma ala ayyi halin mutum yana iya komawa gurin wanda yake taƙalidi da shi.
To, wato gafarta malam, na lura da wani abu. Idan kun ce wasu, ba wai kuna nufin kowa da kowa ba ne. Kenan akwai wasu khasa su ne maraji'ai kuke nufi kenan kowa ake.
Ai sanannen magana ce ko a cikin akwai babi na Malam Abdullahi, ai kaga akwai babi da muka buɗe musamman muka yi magana akan cewa me ake nufi da mujtahidi, me ake nufi da marja'i.
Saboda idan an ce wasu sai ga kamar abu ne mai sauƙi. Mhm. Mhm. Eh, wannan can baya kun ɗan yi ishara.
Ko mun yi bayanin da yake kullum da akwai, amma dai ala ayyi halin mun yi wannan bayanin kamar zai ɗauke mu wani babi daban.
Eh. Akwai sabbin masu kallo. Mhm.
Akwai kuma waɗanda suka yi ma fatawa suka ce ihtiyadi na mustahabbi ne.
To.
Suka ce su a gurinsu, a bisa bincike inda ya kai su, ƙura ɗin nan mai kauri ce ko mara kauri ce, ko suka ce ba ta karya azumi.
Mhm. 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 To.
Illa iyaka mustahabbi ne idan ƙura mai kauri ta zo ta shigan maka ka haɗiye ta, to shikenan suka ce mustahabbi ne bayan sallah ka rama wannan azumin, kamar su Ayatullahi Zanjani.
To.
Ko abin da suka ba da wannan fatawa kenan.
Mhm. Mhm.
Ka gani ko? To waccan kuma fatawa ɗin ta cewa yau wato ala ayi halin kaga zuwa nan tana yi wa mutum ya tambaye mu me fatawar Sayyid Ali Khamenei. Fatawar Sayyid Ali Khamenei shine wannan ƙura al-ghubarul ghaliz shine ƙura wacce take mai kauri, ita ce wacce take karya azumi a bisa fatawarsa.
Mhm.
Haka shi ma a Sayyid Sistani ya yi shi ma a bisa ihtiyati na wajibi shine al-ghubarul ghaliz, ƙura mai kauri ita ce take karya azumi.
Na'am, gata malam, afwan ana.
Na'am.
Wani wasu suna kwatanta cewa bannan me yake cewa ƙura mai kauri ko kuma ƙura dai. Shin bakin ƙura ɗaya ba ne, tunda wasu suna kawo ka cewa kamar masu niƙa misali, za ka ga gari yana tashi yana shigan musu. Shi ma yana shiga koko dai kawai bakin ƙura ɗaya?
Du zai shiga. Ai ita ƙura me za ta ɗebo? Tana iya yiwuwa ƙasa za ta ɗebo.
To.
Tana iya yiwuwa farar ƙasa za ta ɗebo.
Mhm.
Tana iya yiwuwa siminti za ta ɗebo.
Eh, Allah gata, eh, yauwa ahsantum ma.
Tana iya yiwuwa yashi za ta ɗebo. Tana iya yiwuwa wani abin da yake mai gari-gari za ta ɗebo.
Wani ta yana ji an sha ƙura. Eh.
Sawa'un garin tuwo ne ko garin wani abu ne.
Na'am.
Ko mai yin wannan aiki in sana'arsa ce niƙa da waye, to sai ya tanadi hanyoyin da za su tare ko don lafiyarsa ma.
Mm. Eh. Aha.
Mutumin da yake niƙa shi kansa dai a lafiyance ya ta shaƙar garin nan, dawa ta zo ya shaƙe ta, ta cika masa hanci da baki, masara ta zo ya shaƙa, ya shaƙi gero, ya shaƙi wake.
Eh. Akwai matsala. Mhm. Kenan
Kaga ai dai ni ba likita ba ne, amma dai ina iya cewa da likitoci za su gani da sun ce maka ko don kiyaye hunhunka kada ya samu matsala, ya kamata ka samu wani yanayi na kariya da za ka sa wani takunkumin da zai hana ka ka shaƙi wannan.
eh. Eh, ana likitoci suna magana. Mhm. To.
To mu a fiƙihunce sai mu ce maka to yanzu don kada ya karya ma azumi.
Eh.
Ko ba maganar lafiya muke ko rashin lafiya, yanzu maganar azumin ka zai karye ko ba zai karya azumi.
Mhm. Eh. Wancan likito a je wajen likitoci ɓangaren lafiya.
Su kuma likitoci sun zo su ce maka to in ka shaƙi wannan ƙurar fa za ta sa maka rashin lafiya, ko za ta cutar da hunhunka, ko za ta ringa haifar maka da matsaloli.
To. Mm. Akwai matsala, eh.
To sai mu ce to in wannan gwargwadon da likita ya kai zai iya cutar da kai, cutuwar da zai iya haifar maka da matsala da wani wata cuta, sai mu ce to a fiƙihunce to ya wajaba ka kare kanka.
Mm. Nan gaba. Mhm.
Ka dinga samun wani makari da za ka tare, takunkumi ne, a'a wani abu za ka yi wanda zai hana wannan a ƙurar ta cutar da kai ta wannan babin.
To. Mhm. Ƙyalle ne da sauransu. Eh. Mhm.
Amma yanzu ta babin karyewar azumi shine cewa sai ka samu abin da zai hana ka, ka yi menene, ya zama ƙurar ta shiga mai kauri.
Mm, shigar da wannan.
Kuma ƙura kamar yadda muka sani, ai tana iya tambaya, a to menene ƙura mai kauri, menene ƙura mara kauri?
Ahsant. Eh. Mara kauri.
Ai urfi ne.
Mhm.
A yanzu shi mutum ai ya san wannan ƙurar Mai yawa ce.
In ta taru da eh.
In muka fita daga mustalah ɗin fiƙihu, mu ce ƙuran nan in ta zama mai yawa ce.
Mm. Mm.
Ko? Ai in ta taso, tana tasowa ƙuran nan mai ƙarfi, mutum zai sani cewa watakila sai dai ya ji bakinsa duk tsakuwa.
Shi ma da kai ne ya sani. Eh, ta yiwu misali ai tana jan mudda, misali ta yi kaɗan kaɗan har ta taru.
Haka ne ko? Yawwa. To ala ayyi halin idan ta taru a bakin nan, ka kamar yadda wancan yake malam wannan, ko ba haka ba, in ka kalli wani abun, wani abun kana iya kallon sa fa da ba kafar baya ba cinya.
Kenan ba dafa'a ba ce ta wani janibi. Mhm. Yauwa. Ko a hanci. Gata eh. Mhm. To ga to.
To saboda lokacin da ƙura ta zo tana da yawa ta shiga bakin mutum, ko wanda in ta shiga bakin mutum ɗin nan in ya haɗiye ta, yauwa za ka ga cewa ita ma wancan maganar da aka ce in ta tare daman bi ɗabi'atul hal bakin mutum da danshi ai.
Mhm. Yana azumi. Mhm.
Ƙurar nan da ta shiga daman jiƙewa za ta yi, ta zama yumɓu kenan, ta zama laka, ko mutum zai ya haɗiye ta.
Mm. Eh. Mhm. Gata malam. Mhm. Mhm. To.
Illa iyaka shi wancan ya ba da hukunci ne a babin ci da sha ta karya ma azumi.
To.
Wannan kuma a babin matsayinta na ƙura shi kansa unwani ne mai zaman kansa.
Mhm.
In ta shigan maka ta karya azumi, shi kuma wannan ya mai da ita a babin ci da sha.
Mhm. Mhm.
Shi ne kawai bambanci.
To na'am. Na'am.
Yawwa, ka gani ko?
Ahsant. Mhm.
To akwai mas'ala a gaba Malam Abdullahi, da muke magana ƙuran nan mai kauri, ko akwai mas'ala ta cewa to yanzu misali wani lokacin ta ƙura ce za ta taso, mutum ba shi ya je ya kai kansa cikin ƙuran nan ba, a guguwa ce ta taso, iska ce ta taso, wani tudu na gangare duk ƙura ta taso.
To. To. Mhm. Eh, haka ne sosai.
A'a, za ka ga wani lokacin ai idan da za mu ƙaddara wata mota katafila ko wata mota ta zo ta ɗaga bodinta, ta zubo da ƙasa, in kana kusa da gurin sai ta tayar da ƙura, ko ƙarshen ta ka ga da jikinka da bakinka da fuskarka da ko'ina ya yi butu-butu da ƙura.
Mhm. Mhm. Mota ma an ka tada da ƙura alga. Gata malam eh. Mhm. Ƙura dai eh sosai ƙwarai. Sosai kayi baɗi baɗi. Mhm. Gata malam.
To sai aka ce a nan idan mutum ya samu kansa sai ya ji haka ta faru, ba shi ya kai kansa ba, amma ƙuran nan ta taso, ya zai shin daga ta shiga ya haɗiya kawai, maƙaddara kawai sai ya ji ba aune ƙurar ta shiga bakinsa kuma sai ya haɗiye, me hukuncin haka?
To. Mhm. To. Mm.
To ana abin da suke cewa shine cewa kamar yadda sai Sani yake faɗa, ya yi sharhin wannan, ya ce ai tana iya yiwuwa mutum ya ga sanda motar nan, misali in mota ce ko guguwa ce, watakila akwai gurin da guguwa take wacce mutum zai iya kaucewa, misali zai iya shiga cikin ɗaki ya rufe, zai iya shiga cikin wani guri ya rufe, ko kuma zai iya kare kansa.
To. Na'am. Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Ko zai iya kare kai. Mhm.
Zai iya kare kansa ba tare da wannan ƙurar ta yi masa wannan abin da ta shige shi ba, amma sai ya bari sai ya bari.
Ta shige shi ba. Mhm. Mhm. To.
To aka ce idan haka yayi to azuminsa ya karye.
To ta yiwu ko suna zaune a runhuwa.
Yawwa, zai akwai yadda zai iya kare kansa ko, amma idan ya zama la mahalata ne kawai ji ya tsinta kansa ya kawai a haka, abin ya ritsa da shi ne ba ganganci ba, to daman ai babin aka ce marhunun bit ta'ammudi, daman ai an jingina shi da cewa sai bisa ganganci in kai.
Eh. Musamman masu irin zama bakin titi. Eh. To. Malam akwai haɗari fa. Musamman masu zama bakin titi cikin runhuwa na wani lokaci sai ka ga cewa yau da kullum kuma ana iska, misali za a ja watanni ko kuma lokaci, misali wannan iska ɗin za ta yi ta zauwa, kamar kenan akwai buƙata a zama an kiyaye.
Shi mutum dole mutum a ƙa'idarsa ai dole ne zai kula da waɗannan abubuwa.
To.
Idan mutum ya zo zai tsallaka titi, kawai sai ya zo ya sa kai sai ya tsallaka?
Mhm. Ko alama.
A'a, a matsayinsa na mutum, ai ko akuya in ta zo tsallaka takan kalli dama ta kalli hagu sai ta zura a guje.
Mai hankali. Gata tana gata eh, eh sosai.
Ko ba haka ba? Ballantana mutum mai hankali ai zai kalli titi.
Akwai awakai 'yan binni.
In ya zo tsallaka titi zai kalla ya ga ta ɓangaren dama wani abu ya taho, ta hagu wani abu ya taho, sai ya ga ba abin da ya taho, sai ya ga gabansa ma ba matsala.
Gata malam. Eh. Mhm. To. Mhm. Gata malam. To.
Sai kai yakan waiwaya ma baya ya ga ko wani yayo satar hanya ya taho saɓani, kada ya haɗa da shi ya rubta da shi ko?
Ina sosai. Mhm. Sosai. Ƙwarai. Mhm.
To haka ai mutum yake a rayuwarsa.
Mhm. Mhm.
Kullum kana kallon a addininka menene zai lalata ma addini, a lafiyarka ma kana lura meye zai cutar da lafiyarka ko?
To. Eh ƙwarai. Mhm. Mhm.
Ko dukiyarka ce kake tare da ita kana ta kaffa kaffa kada wani ya zo ya raba ka da ita wanda ya fi ka santa.
Mm. Eh sosai. Eh ƙwarai.
Haka ne? To ai ba zai yiwu ba, haka za a yi rayuwa dole da lura da cewa to yanzu zama gurin nan da nake zama, a tana iya yiwuwa akwai ana azumi, akwai ƙura da take tasowa.
Mm. Mm.
Wataƙila ko ba azumi, wataƙila ta cutar min da rayuwata, lafiyata.
Sosai. Ƙwarai. Mhm. Ƙwarai.
Ka gani? To dole ne mutum ya yi la'akari da waɗannan.
Mhm. Lallai haka.
To yanzu kaga wannan mas'ala kuma da wannan ne sabuwar mas'ala ta faru.
Mhm. To.
Ita wannan sabuwar mas'ala ɗin shine cewa, ko kuma kafin na zo kanta akwai maganar hayaƙi.
To.
Ko?
Eh.
Shine tambaya shine shi hal yulhaqu ad-dukhanu bil ghubari am la?
To, na'am. Mhm.
Shin hayaƙi za a iya riskar da shi da ƙura ta yadda ma qulna fil ghubari naquluhu fid dukhani?
Mhm. Eh. Mhm.
Abinda muka faɗa a cikin gubar ƙura sai mu ce to hukuncin wannan bayanin duk da muka yi ɗin nan sai mu ce to hayaƙi ma za mu ɗabbaka shi.
Eh. Mhm. An yi ilhaƙa. Eh. Mhm.
Bi ma'ana cewa yanzu idan wani hayaƙi mai kauri ɗin kamar yadda muka faɗa ya taso.
Mhm. Mhm. Hayaƙi mai kauri gata malam.
Ya taso.
Eh. Ya maimaitu da yaƙi kenan.
Yauwa, ka gani ko?
Eh. Mhm.
Ai abu ne kaddara wani guri ne aka kunna wuta bal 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 bal.
Mm.
Musamman irin gurinmu da barkatai sai kaga an kunna wa shara wuta ko wani abu makamancin haka.
Ko irin manyan motoci. Mm. Gata malam.
To shin yin hakan shi ma in ya taso ya shiga cikin maƙogwaron mutum yufɗir amla zai ɓata azumi ko ba haka ba?
Mhm. To. To.
Ko to wannan akwai mas'aloli ne daman da akwai malamai da dama da suka tafi da cewa lallai ko da a babi na ihtiyadi na wajibi ne suka ce ai hayaƙi ma fa idza ta'ammada al-mukallafu al-istinshaqa lid-dukhani fa innahu muftirun.
Mhm. Ya Allah.
Suka ce idan mutum ya yi gangancin shaƙar hayaƙin nan to zai karya masa azumi kamar yadda ƙura take karyawa.
Mm. Mhm.
Na to amma mas'alar shine a wannan magana da muka yi na hayaƙi ko idan an riskar da shi da ƙura, ko idan an riskar da shi da ƙura, to akwai wasu da suka taɓa yin tambaya cewa tiyagas ne aka taso ya shaƙe mutum, hayaƙi ne ya shiga ya shaƙe mutum da sauransu.
To. To.
Yaya zai? Sai muka faɗi cewa a'a shi tiyagas ɗin nan ya danganta ta yaya.
Mhm.
Ko a wani lokacin ko an samu wani rikici da ba a sani ba ko kuma a'a wani dai arangama ta tashi dai jami'an tsaro sun zo sun antaya tiyagas misali.
Mhm. Eh, tarzoma a ko kuma eh. Mhm. Mhm.
Ko da suka buga tiyagas ɗin nan muƙaddara sai ya zamanto ai yana da hayaƙi, hayaƙin nasa mai kaurin da zai karya azumi.
Mhm. Mhm.
Aka ce ɗayan biyu ne.
To.
Idan da yadda za ka yi ka guje wa wannan hayaƙin
Mhm.
ya zamanto baka shaƙe shi ba kada ya karya maka azumi, to wajibi kai.
Mhm. Mhm. To ɗaya kenan.
Ɗaya kenan. A idan kuma tana iya mutum tunda an antaya tiyagas ɗin nan ba sai waɗanda aka harbawa yake samu, kai ma in kana area gurin kana cikinsu baka cikinsu tana iya abin tasirin abin ya ritsa da kai.
Eh, ba faɗa maka. Eh. Eh. Ya ritsa da kai sosai. Mhm.
Ko a in mutum jinsa kawai abu ya ritsa da shi kawai sai ji shi kawai hayaƙi ya turnike masa cikin maƙogwaro da sauransu, to wannan kaga ba ganganci ba.
Mhm. Mhm. To.
Amma in kana sane ka gani za ka iya kauce masa baka kauce masa ba, to a wannan tababin azumi azuminka ya karye a bisa wannan fatawa wanda suka ce yana karya azumi.
Kai sauri. Mhm. Inna la. To malam ko za mu je hutu in mun dawo sai mu ji sauran bayanai ɗin insha Allah.
Na to babu laifi.
Muna godiya. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi, da zarar mun dawo za mu haɗa ku da malam, ku biyo mu.
To alhamdulillah, masu kallo mun dawo kuma muna fatan kuna kusa insha Allah domin ɗora daga inda muka tsaya. To malam, mun dawo zuwa gare ku. Kuna ta yi mana bayani akan abubuwan da suke da shi warware azumi.
To, Malam Abdullahi, idan ita wannan magana ɗin ta tabbata ta abin da ya shafi hayaƙi ko, to akwai mas'ala min tawabi' ɗin ita wannan mas'ala ɗin, shine mas'alar taba sigari ko hayaƙin taba sigari ko.
Mhm. To. Hayaƙi. Mhm. Mhm. To. To hayaƙin taba kenan. Mhm, mhm. To gata malam.
Yawa akwai mas'ala hayaƙin taba sigari.
Sai sigari kenan. Gata malam.
Yauwa, tunda ita taba sigari ɗin nan kaga ai ba wata mas'ala ce a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko lokacin ma'asumai da za mu ce ai a lokacin da taba ba misali.
Mhm. Allah gata malam. Allah alaihi. To. Salamullahi alaihi. Mhm. To.
Mu dai abin da iya ɗan abin da muka sani a lokacin babu taba ko babu wannan taba ɗin da ake sha.
To. To sabon tsiro ne kenan.
Yauwa, kamar ta zo ne a bayan nassi, amma yaushe ne ban san, ban duba tarihin ce yaushe ne aka fara shan taba ba.
To. To gata malam.
Ban taɓa ma bincikawa in san yaushe aka abin da suke faɗa cewa a fiƙihu, a littattafan fiƙihu waɗanda suka fara magana akan ma taba shine a Sheikhul Karaki wanda ya wafaci shekara ta 940.
Gata malam. Mhm. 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 To. To gata malam.
Kaga bayan sama, bayan kimanin kusan shekara 1000.
Mm. Aka fara maganar taba.
Wato alal aƙalli muna cewa irin kamar shekaru kusan 400
Mhm. Yanzu da suka wuce.
da suka wuce aka fara magana akan taba.
Mhm. To gata malam.
Ko a wannan shi ko kaga da suka waɗannan mutaakhiril mutaakhirin a makaranta ta Ahlul Baiti kenan alaihi salatu wassalam.
Mhm. Wannan a makaranta ta Ahlul Baiti. To. Na'am.
Ka gani ko?
Mhm.
To shine abin da suke faɗa a nan shine cewa wannan wata mas'ala ce sabuwa wacce babu ita a wancan lokacin.
To. Mhm. Mhm.
Amma ala ayi halin wa kaifa ma kana, cewa yaushe ta fara, yaushe ne aka tattauna mas'alar, shine cewa malamai da dama na wannan lokaci ɗin mashuhuri na mu'asiruna na Shi'a shine sun tafi akan cewa ita shi hayaƙin taba sigari yana ma'ana shan taba sigari a lokacin da ake azumi da rana to yana karya azumi.
Mhm. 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 Eh. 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 A'a, zuƙarta kenan ko ko hayaƙin ya kai ma.
Yawwa, mutum ya sha ta, mutum mujarradin ya zuƙi, yanzu ba magana cewa hayaƙi mai kauri ko mara kauri ba, suka ce mujarradin mutum yana ana azumi ko ya zo ya sha taba sigari to shi kenan suka ce azuminsa ya karye.
A mujarradin shaƙa, shanta. Mhm. Wani malam wannan ibara ɗin shan taba.
Ka gani?
Alhali kuma sha ba sha ba ne ake. Kawai ba a sha.
Ala ayyi halin Hausa ce ai an fahimta Bahaushe in ka faɗa ka ce an sha taba ba yana nufin an ɗauka man kofi ne aka kwankwaɗa ba, a bisa ban sani ba ko Hausa wani wajen.
Kamar Hausa ce, eh. Eh, wai ma'ana kawai abin da aka yi lihazi. Gata malam. Gata malam. Eh, haka ɗin ake faɗi da Hausa amma wai kawai me yasa aka yi lihaza maimakon ace shaƙar taba misali.
Zuƙa aka yi amma yana cewa yawwa in aka sa yawwa musal urfi haka ya ɗauka haka yake tafiya da shi.
To.
Kaga shi ne ka ga waɗannan musamman ka Sayyid Ko'i, Sayyid Sistani, Sayyid Ha'iri, Sheikh Al-Fayyad, Sayyid Khamenei da yawa daga cikin maraji mashuhuri shine suka tafi akan cewa anna tadkhina fi ramadana muftirun ala al-ahwat wujuban.
Mhm. Duk sun yi magana kanta. Mhm. To.
Shan sigari da rana a watan Ramadana to yana karya azumi.
Mhm. Eh. Na'am.
Shine mashuhuri mafi, yani mai zan ce maka ne mafi yawancin malaman nan abin da suka tafi a kansa kenan.
Eh. Sun ce a ƙaurace mata kenan.
Ka gani ko?
To na'am.
Yawwa shi kenan.
Mhm.
Ala ayi halin kaga wannan mun riga mun warware matsalar sama.
An gama. To. Mhm.
Ka gani ko?
Mhm.
Yawwa. To akwai na
To shi wanda shi hayaƙin ya kai mishi shi ya yake?
A'a, shi ai yanzu kaga misali magana ce aka yi ta a cewa daga cikin babi na wato shan shaƙar hayaƙi mai kauri ko, amma sai aka ce daga cikin mulhaƙat ɗinsa akwai shan taba, akwai taba.
Min babal aula ko me? Mhm. To. Mhm. Mm. Eh.
To amma yanzu a taba ɗin nan menene suka faɗa? Ta suka ce shi mutsalaƙin shan taban, tadkhin ɗin, ko mutum ya zo ya zuƙi tabar, kaga ba su kawo ƙuyut ɗin, a'a, da ka zuƙa hayaƙin da ya shiga maka mai kauri ne ba mai kauri ba ne.
Ah. Eh. Saboda likitoci zai suna magana sai wani lokaci sai su ce wai cutar wata wai ya yi tsama illa ga wanda yake kai mishi.
Yawa. To kaga babin illa daban, babin cewa yanzu azumin wancan ya karye ko bai karye ba. Da za mu kaddara ga wani nan sai ya sha taba, sai ya zuƙa, sai hayaƙin nan ya fito na kusa da shi mai kauri, ta yadda ya shaƙa hayaƙi mai kauri ya karya wanda zai karya masa azumi.
Mhm. Eh, algata ya eh. Mm.
Sai mu ce to in yana da ikon da zai kau da ya bar ya kare kansa daga wannan hayaƙin, to wajibi ya haka.
Ya tashi da wuri, eh. Mhm. Eh.
In ba haka ba, idan muƙaddara hayaƙin nan da ya fito daga mai shan taba, ai fardul mahali ne ko ba haka ba, ai iftiradi ne.
Eh. Eh, mhm, mhm, mhm. To.
Shi faƙihi yana ƙaddara to da hakan za ta afku.
To.
Kada mutum ya ce a ai muna nufin yanzu idan mutum ya zuƙi sigari ya fitar da hayaƙi, hayaƙin nan bulbul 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 yake fitowa mai kauri ta yadda na kusa da shi tamkar an kunna wata wuta tana ci ganga ganga hayaƙi ya taso.
Mhm. Shi ma eh.
Ba haka muke nufi ba.
Mhm.
Da za a ƙaddara cewa shi wannan da yake kusa da shi, da yake kusa da mai shan taba, mai shan taban nan da ya bulbulo hayaƙinsa sai ya fito da kauri bulbul bulbul misali, sai wannan shi kuma ya shaƙa, sai kuma ya zama misdaƙi ne na hayaƙi mai kauri.
To. Mhm. Mhm. Eh. Mhm, mhm. Mhm.
To inda haka za ta tabbata ya shaƙa, ya mace to in ya ganganta yin haka azumin sa ya karye.
Mm. Ya shige shi, eh. Mm.
Amma idan kuma masu likitoci suka ce a ai wannan hayaƙin da yake ɗan shaƙa duk da sama sama zai dinga jin sa yana ɗan wataƙila ma ɗan waru-warin tabar yake ji, amma ya fi cutuwa, sai mu ce to kaga ɓangaren wannan maganar likitoci su, sai mu ce to in ku ta tabbata za ka cutu, to wajibi ka kauce wa gurin da wani yake shan taba, saboda bai halatta kuma kai ma ka cutar da kanka a lafiyance ba.
Yana. Mm. To na'am malam.
A gurin fiƙo kenan.
Wannan ta eh wannan shan.
Yawwa, amma ta ɓangaren karyewa azumi shi kuma yana da nasa ƙa'idojin.
To malam nan taba ita ɗaya ce ko kuwa ko saboda na ji kuna cewa taba sigari. Shi ne ke cewa bakin sigari ko dukan dai wani taba kenan.
In muka ce taba duk nau'o'inta kala-kala ce ai ko?
To na'am.
Ko ba haka ba, ko da irin taba ce wacce haɗa abubuwan da ke
Eh. Dan wani lokaci suna cewa ita sigari kamar daban take kuma akwai nau'o'insu wasu daban.
to da yake ni
Akramakallah.
ba mutakassis ne,
Kamar yadda muka yi
ni ba mutakassis ne a wannan ɓangaren ba, amma ala ayyi halin malam
Allah gata malam. Allah gata malam. Da yake ni ma ba sha ne ba amma dai ko kwalayensu kowa ya sani sha daban daban ne.
yauwa yanzu ala ayyi halin malam Abdullahi, taban nan tana iya ai kamar lemon kwalaba misali.
Gata malam. Eh. Allah gata ahsant.
Za a ga lemo, ɗan lemon minerals ɗin nan da ake, za a ga wani sunansa daban, wancan baƙi ne, wancan fari ne, wancan ruwan lemo ne, wancan yalo yalo ne, wancan jaja jaja.
Eh. Eh. Mhm. Gata malam. Eh sosai. Ahsant. Eh. Sosai. Mhm. Mhm.
Ala ayyi halin dukansu waɗannan in aka ce lemon kwalaba, to kaga ai ana nufin dukkan waɗannan nau'o'in.
Ƙwarai. Eh. Eh. To ya sha milanci yauwa.
To yauwa idan muka ce taba, ya sunanta, da me da me aka zuba a ciki?
Mhm. Eh. To.
A'a, ta wani kamfani ce?
Eh.
A'a, mene mai bugarwa ce?
Mhm.
A'a, ba ta bugarwa.
Gata malam.
Muhimmi dai wannan abin da ake nannaɗawa ko a zuba a ɗan cikin wani abu ɗin nan a zuƙa, lofe ake ce masa ko?
Mhm. Gata malam.
Yauwa. To muhimmi dai waɗannan abubuwan da dangoginsu, sawa'un a takarda za a nannaɗa ko daga kamfani za ta zo, an yi mata tsari da wani ɗan soso yadda mutum zai ji daɗin zuƙa yadda ya kamata a gare shi, ko a'a akwai wani bututu da aka ɗan yi masa da zai muhimmi waɗannan dangogin waɗannan abubuwan hayaƙin da ake kunna musu wuta a zuƙa, to shi muke nufi.
Mhm. To. Mhm. Mhm, mhm, mhm. Eh. To ba laifi malam.
Haka ne ko?
Na'am.
Yawwa, su kuma masu sha, su kuma wal amru ilaihim.
Ke. To sai ta shige su kenan.
Yawwa, ka gani ko?
Mhm, mhm.
To wata mas'alar ta ɓullo a nan Malam Abdullahi, mas'alatul bukhar.
To na'am. To na'am an dawo gare ta kenan.
Yawwa, ba afwan, na'am, bukhar, al-bukhar.
A Bukhari na salati kenan.
Ai ka ga mun yi al-ghubar, sai muka yi ad-dukhan, yanzu muka ce al-ghubar.
Eh na'am. Mm. Eh ƙwarai. To.
Afuwan, yanzu muka ce Al-bukhar.
Al-bukhar. Na'am.
Ko mun yi al-ghubar, muka yi ad-dukhan, yanzu za mu yi al-bukhar.
Ƙwarai.
Yanzu al-bukhar ɗin nan, me al-bukhar?
Bil kha.
Kaga bil kha shine suka ce ai tiriri shine bukhar.
To na'am.
Ko tiriri.
Eh.
Tiriri ɗin nan zaka ga wani lokaci suka ce ai tiriri ɗin nan wani lokacin zaka ga cewa ai ruwa ne idan ya idan ya tafarfasa.
Ko siraci a wani Hausa.
Ai siraci wata hanya daga hanyoyin muhimmi da wannan ita an aka ce tiriri shine wani lokacin ruwa ne zai tafarfasa.
Ahsant. To.
Idan ruwan nan ya tafarfasa sai ka ga ya tasar da wani abu kamar hayaki.
Ya to.
Haka ne ko?
Ƙwarai.
In ya tayar da wani abu kamar hayaki, wannan abun shi ake ce masa tiriri. In ya haɗu guri ɗaya kuma sai kaga ya koma ruwa.
Ya to.
Haka ne ko? Ya koma asalinsa.
Sosai.
To sai suka ce shi ma wannan idan mai kauri ne ko ya zo ya shiga cikin maƙogwaron mutum, sai suka ce shi ma zai karya azumi.
To. Wato malam kun nufi mata masu girki kenan.
Tiriri.
Eh.
Ko kuma adatan tiririn nan in ya taso da zafin nan yana ƙonawa. In mutum ka tare shi lokacin da yake tasowa ɗin nan sai ya ƙona mutum.
Ya to.
Haka ne ko? Sai dai idan irin wannan kuma na an shiga yawwa irin sirace kamar yadda kuka faɗa.
Zafin shi in ya kai mutum yana sosai yana ji
Dama an tafasa ruwa, sakamakon tafasar da ya yi sai a ce to an rufe saboda wani nau'i na magani ko wata nau'i na rashin lafiya, sai a ce to ana magance ta misali ta wannan hanya din, sai a ce mutum ya zo ya shaƙi wannan. To inda za mu kaddara yana azumi, aka zo aka yi wannan ya shaƙa ta yadda kuma abin tururin nan ya kauri ya shigan masa maƙogwaro ya haɗiye, ce to azumin sai ya karye.
To. Ya shige shi. Ya Allah kai lalle.
Ka gani a bisa waɗanda suka sarraha ta waɗannan cewa da Bukhari ɗin yana daga ciki da dai hanyoyin waɗanda muka yi bayani na.
Akwai buƙatar taka.
To a nan Malam Abdullahi, ina ganin sai mu takaita ga kan maganar abin da ya shafi gubar ɗin da dukhan da kuma bukhar ɗin.
Na'am. Na'am.
Za mu tsallaka a kan wata mas'ala, Malam Abdullahi, bayan wannan, ita ma wacce take mai muhimmanci a cikin babi na fiƙihu.
To.
Ka gani, ita ce mas'ala ta wayar gari da janaba ga wanda yake yin azumi.
To ga to.
Ai ba mu tattauna ta ba ko?
Eh, ƙwarai, wannan zama ba a tattauna ta.
Yawwa. To abin da suke magana a nan shine a fiƙihu na makarantar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam shine idan mutum janaba ta same shi da daddare kafin ketowar alfijir, to wajibi ne kafin gari ya waye, kafin alfijir ya keto, to wajibi ne a gare shi ya yi wanka.
Na'am.
Ita kuma janaba ɗin nan kamar yadda muka faɗa, a'a mutum ya yi mu'amala aure ne ko kuma a'a mafarki yayi, wane tudu wane gangare, ta halal ne ta haram ne, a jallakumullah, mutuƙar wannan janaba ta same shi, to wajibi ne ya zamanto ya yi wanka kafin alfijir ya keto. Wa illa idan bai yi wannan wanka ba har alfijir ya keto masa, yana sane da ganganci, amidan muta'ammidan, fa sawmuhu batilun wa yajibu alaihi alqada'u wal kaffaratu.
Ya Allah.
In dai ya bari janaba ta same shi kafin alfijir ya keto, ya san hukuncin a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam cewa wanda janaba ta same shi kafin alfijir ya keto wajibi ne ya yi wanka. Alfijir ya keto masa yana mai yayi wanka, yana mutumin da yayi wanka, namiji ne ko mace ne, namiji ne ko mace ce,
Ya san da wannan hukunci.
Yawwa, ya san da wannan hukuncin, amma ya biris
Ya Allah.
har ya zauna har alfijir din ya keto masa. To yanzu azumin sa ya kare.
Inna lillahi.
Ko wannan azumin nasa ya kare.
To.
Don haka zai rama kuma zai kafara. Shi yasa aka ce to kaga wannan
Ba karya ɗaya ba kenan.
Na'am. Ka gani ko wannan Zai rama kuma zai kafara.
Rama da kafara. Inna lillahi. In dai ya san hukuncin.
Yawwa. Amma wannan hukuncin da muka faɗa ba wai kowane irin azumi a duniya ba.
To.
Aka ce ya keɓanci kawai azumin watan Ramadana da kuma ramuwar azumin watan Ramadana.
To, ga wata malam.
Ma'ana a wannan wata da muke na Ramadana mai albarka, mai alfarma, shine idan mutum ya tsinci kansa haka da janaba, to kafin alfijir ya keto wajibi ya yi wanka. Idan kuma alfijir ya keto masa yana sane bai wanka ba, to wannan azumi nasa ya karye. Sai aka ce haka ramuwa. Wata matsala ta samu mutum bai yi azumi daga cikin wani kwana, wasu kwanaki daga watan, daga cikin kwanakin watan Ramadan ba.
Na Ramadan.
Kaga muƙaddara yana halin tafiya, tunda an ce matafiyi ba zai yi azumi ba.
Da mara lafiya. Ƙwarai.
Muƙaddara rashin lafiya yayi, mara lafiya ba zai yi azumi ba. Muƙaddara mace ce al'ada ta same ta, mai al'ada ba za ta yi azumi ba. Muƙaddara mace ce tana cikin halin jinin biki, nifasi, wacce take wannan hali ba za ta yi azumi ba. Kaga fa'iddatun min ayyamin ukhar ake.
Eh.
A'a, zai lissafta kwanakin nan da ya sha azumi saboda uzuri, bayan sallah sai ya rama. To in ya zo rama wannan azumin, ya ƙaddara ai gobe zai tashi da azumi.
Ƙwarai. Eh. Wato waɗancan hukunce-hukuncen da aka ɗora cikin watan Ramadan.
Yauwa, ya ƙaddara cewa ai gobe zai tashi da azumi, sai ya farka kuma da janaba bai yi wanka ba, to wannan azumin nasa bai yi ba, wannan ranar azumin ta bai yi ba, sai kuma a taru wata ranar.
To.
Sai suka ce wannan hukuncin kawai ya keɓanci azumin Ramadana ne da kuma ramuwar azumin watan Ramadana.
To.
Amma idan wasu azumummuka ne aka ce duna gaini, aka ce kaga wannan hukuncin ya keɓanci saumi Ramadana au qada'ihi, ko ramuwar azumin watan Ramadana, duna ghairihi min afradis siyami, saɓanin wani watan Ramadana ko ramuwar watan Ramadana.
To, na'am. Ahsanta, eh. Ƙwarai.
Azumin nan ya kasance wajibi ne. Wajibin nan akwai mu'ayyan, akwai gairu mu'ayyan. Mun dan ba da misalai a baya, ko shirin da ya wuce mun ba da misalsalo akan azumi mu'ayyan, mutum ya bakance cewa rana kaza.
Eh, sosai, sosai, eh, ƙwarai.
Yauwa.
Ga watan kaza.
Malam, inda za mu je dan hutu akan su gyara mana dan wannan abin nan ɗin da zai yi kyau insha Allah.
To. To ba da to ba. Insha Allah, ahsanta.
Yauwa.
To muna godiya ƙwarai sosai. To masu kallo, za mu tafi hutu, muna fatan za ku shirya domin ba da taku gudunmawa. Da zarar mun dawo, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake dawowa. Kuma bisa duka alamu yanzu layi buɗe yake domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana. Malam, kafin mu samu masu kira masu girma, za mu karanta saƙuna waɗanda suka shigo mana.
Na'am.
To saƙonmu na farko wanda fito daga wani bawan Allah yake cewa assalamu alaikum. Malam, Allah ya ƙara lafiya. Ina da tambaya, ni ne nake zaune a inda nake sai da magani, ma'ana chemist. Sai aka tambaye ni maganin zubar da ciki, sai na ce ba na sayarwa. To sai ya ce don Allah akwai wani chemist a nan kusa? Sai na nuna masa, amma kuma a can za a iya samun maganin zubar da ciki. Sai ya hukuncin, ya hukuncin kenan wannan a wajena.
To
Gata wannan.
shi wannan da mutum tunda shi zubar da ciki ai mun san yanayin hanyoyin da yake zama haramun ko ba haramun ba.
To marhala kenan.
Marhaloli wanda suke maganan cewa
Na'am.
tana iya wa wala Allah maganin zubar da ciki, ma'ana maganin hana ɗaukan ciki, maganin zubar da ciki.
To wato yana da nau'o'i kenan.
Yauwa, a ciki ɗin kuma wajen zubar da cikin ta wane dalili?
Eh. To, eh.
Ko ta wane dalili? To kaga kai tsaye faɗar hukunci na abin nan za ka ga cewa akwai buƙatar a san wace nukuɗa ce, menene.
Wace marhala ce? Eh.
Misali, alal misali cewa da za mu ƙaddara cewa Ai akwai guri da aka faɗa cewa za a iya zubar da ciki misali.
Mhm. Mhm.
Amma fa ba ina son ce sun ce bayan kafin a busa masa rai ko qabla wulujin ruhi fihi, kafin a busa masa rai.
To, wato ƙasa da wata. Mhm. To, to na.
Wannan busa rai ga ciki kuma suna maganan cewa ana magana ya kai sai ya kai kimanin wata 4 ne, wasu suka ce ko da kwana 20 ne ko yauwa na
To, wato ƙasa da haka nake. Wato ƙasa da haka nake nan in bai kai wannan marhala.
eh kwama ko wata 4 ne da kwana 20, daga wata 4 dai abin da suke faɗa.
Mhm. To,
Suka ce idan bai kai haka ba, ba a busa masa rai ba, shi ma bai halatta a zubar da shi ba sai bisa wasu dalilai da aka faɗa.
to. Mhm. To, to.
Ko yauwa akwai wasu matsaloli da dalilai da za su sa a ce ya halatta misali.
Akwai wasu illoli kenan. Mhm, mhm. Na'am.
To kaga wannan menene ya sa a'a zubar da cikin wala Allah daga cikin misalsalu aka ci wanda ma wasu suke maganan cewa da za mu kaddara ma bayan an busa masa rai, bayan ya wuce wata 4 da kwana 20, sai ya zamanto ta tabbata yanzu wannan matar ba zai yiwu ta haifi wannan ɗan ba.
Eh. To, inna lillahi.
Ɗayan biyu ne, ko ta haife shi ya ci gaba da wanzuwa ita ta mutu, ko kuma a cire shi cikin ita ta wanzu.
Inna lillahi. Eh. To cikin biyu ɗaya kenan. La hawla.
Likitoci sun tabbatar da haka.
An yi bincike an tahqiqi.
Ko dai a zubar da cikin ta wanzu ko kuma ya ci gaba da zama ta mutu.
Eh. Mhm. Mhm. Mm.
Likitoci suka tabbatar da haka.
Eh.
To a nan sai ake cewa to in dai ya zama la mahalata haka ne, to sai a zubar da cikin ita ta wanzu. To kaga akwai buƙatar a san ta wane yanayi ne.
To.
Hakan nan a ce a bai halatta abin nan ba, a nuna ko kaga akwai buƙatar dukka a cikin wannan al'amari.
Eh. Oh.
Ba da amsa irin haka kai tsaye a dunƙule zai haifar da matsala.
Eh.
Akwai buƙatar a ji cewa to me yasa suke so a yi haka, ko ba haka ba ne?
To, ɗaya kenan.
Yauwa idan hanya ce da ta halatta kaga ba matsala.
To, in wadda ta halatta.
Idan hanya ce da bata halatta ba sai a ce to bai halatta ba.
Na'am.
Wannan a taƙaice kenan.
Wato kenan shi gata malam a nan abin da ya kamata ya bincika ya ji kahin ya ce bai saida.
Ala ayyi halin in idan ce yauwa baka san me ke damun wani abu ba, amma su masu aiki ɗin ai a duk ko da kowace ƙasa ma ai wala Allah zai zama wataƙila akwai ƙa'ida, akwai tsari, za a tuntuɓa a to wannan da wani dalili me zai sa a yi haka, ko ba haka ba?
Eh, kuma yanzu miskila abin da ke damu ne yanzu ya yi ishara cewa ga inda za a samu. To, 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 eh.
In kuma amma ga wata hanya misali muƙaddara shi wanda za a tura ɗin wala Allah wani mutum ne mai sanin ya kamata, mai kiyaye doka ta ƙasa da dokar Allah misali.
Ko wanda kwatar ne ya rubuta abin nan ɗin ko eh. Mhm. To, eh.
In an zo zai bincika ya ce to meye matsala.
Eh.
In ya ga hanya ce wacce ya kamata a taimaka, shari'a ta yarda da ita, doka ta yarda da ita, ya taimaka.
To,
In ya ga hanya ce wacce doka da shari'a ba su yarda da ita ba, ya ce ba zai ba.
eh.
To kaga wannan ko da ka tura mutum, kaga ka san cewa sai ya tsallake waɗancan ainihin check point ɗin sannan zai wuce.
Kenan. Eh. Kotutu ɗin. Gata afuwan nan malam a nan za mu iya cewa kenan ta yiwu irin wannan aiki kuma an san mai haɗari ko kuma abu ne mai girma. Akwai buƙatar a ce an rubuta ne da kwatar ya rubuta ya ce ga kenan ya bincika.
Yauwa tana iya kuma likita ya rubuto cewa ai akwai a tabibul kanuni, ka gani ko wanda shi kuma doka idan har likita ya ga cewa a tsarin doka wannan yanayin ya kamata ko wajibi ko wani abu makamancin haka, zai ba da report a je.
To, eh, wanda ba za a saida magunguna ba wanda eh yauwa.
To kaga shi ma idan wannan yanayin ne wataƙila ma da takardar likita ya zo maka wacce ya nuna kenan wata hanya ce da ya halatta da sauransu.
To, ya eh shaida cewa ga shi eh.
Daga cikin hanyoyin da aka ce ya halatta a zubar da ciki cewa idan ba a busa masa rai ba, sannan kuma aka san cewa idan wannan abin ilimi ai yana tabbatarwa tun daga lokacin da ciki ya samu.
Mhm. Mm. To.
Ilimi na zamani yana iya tabbatarwa cewa wannan yana da lafiya ko ba shi da lafiya, yana da mushkila kaza, ana iya gane cuta cewa yana da tawaya iri kaza.
Mhm. Eh, miƙidarin ina ya kai. To, to.
Aka ce idan yana da wata tawaya da wata rashin lafiya wacce in aka bar shi har aka haife shi, to sakamakon yanayi na iyayen nan nasa su kansu a yaya ake ainihin cuɗa ita rayuwar, ta yaya ake samu yau a ci gobe ba a ci ba, ana cikin halin wahala.
Mhm. Ko suma. Eh.
Kuma yanzu wannan ya zo zai zo a nakasashe misali, ina magana fa kafin a busa masa rai.
To.
Ko ina magana kafin ya kai wata 4 nan da kwana 20 ɗin ko kafin a busa masa rai.
Mhm. Eh. To na'am. Mhm. Mhm. Mhm.
Ilimi ya tabbatar da cewa, bincike ya tabbatar da cewa in an haife shi zai zo da nakasar da kuma zai zama wahala a kan iyayensa da kuma sauran al'umma misali.
To.
Su kuma iyayen ba su da wadatar da za su iya ɗaukan nauyinsa taso a yi waɗannan abubuwan da sauransu. To sai aka ce kafin a busa masa rai ɗin nan za a iya cire shi.
Mhm. Ba laihi.
Yawwa.
To malam afwan, akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawa malam, ni ne Aliyu ne da Aliyu Isa ne mazaunin Abuja wanda na turo da tambayan nan yanzu da aka karanta.
To na'am, muna jin ka. Ahsanta.
Yawa, wanda ake magana tura akan batun ciki wanda na maganin zubar da ciki.
Eh.
Na'am.
To gaskiya wanda ya tambaye ni din, to kamar irin ita mace ce nan to.
Mhm. Mhm.
Na'am.
Gaskiya irin masu harkan banzan nan ne nan, to shi nake tunanin kamar wannan bayanin da na yi mata ban gane hukuncin.
Na'am. To wannan tun da rashin sani ne la alaika, babu komai a kanka, amma shi lura ya kamata a ringa yi abin da zai ga zai bayi zuwa an taimaka wa masu laifi su yi laifi, to kaga bai halatta a yi haka ba.
Eh, na'am. Mm. Mm.
Eh.
Ahsanta.
Amma idan ba wannan babun ba ne kamar yadda muka ɗan yi tafsiri muka yi bayani, to wannan kuma kaga shi ma mahallinsa daban, tana iya ya halatta, tana iya ma ya wajaba ne a yi. Yawwa. Insha Allah.
Ahsanta. To babu laifi.
Okay, kamar to dama da ke mata irin masu irin yawon nan ne haka, irin yawon banza ɗin nan ne suka samu ciki.
Na'am, ai shi wani lokacin kuma ka san ita magana ta doka da ƙa'ida ta bincike daban. A ka kalli, tana iya ka kalli mutum yanzu wannan mutumin banza ne ko macen banza ce a zahiri abin da kake gani, amma tana iya wani abu ne wanda kuma a muƙaddara cikin wala Allah ta same shi ne ta hanyar banza ko ba ta hanyar banza ba, a'a yanayin yadda ya halatta a zubar ne ko bai halatta ba, a matsayinta na macen banza ai ita ma tana da haƙoƙinta na shari'a a kanta.
Ko fyaɗe misali.
Haka ne ko?
Na'am, na'am.
Ita ma tana da haƙoƙinta da ya wajaba ita ma a kula da su. Saboda haka kallon mutum haka yanzu in mace mun an san tana bibiyar maza misali, ai ba daga an ganta da ciki za a ce to kuma wannan shege ne ba. A'a, tana iya na halal ne, kai ne baka sani ba misali.
Mhm.
Saboda haka shi wannan abin doka shari'a take tabbatar da shi. Saboda haka kai tsaye ba a yi wa mutum hukunci da cewa wannan tunda mutuniyar banza ce to shi kenan wannan abin da ta zo yi ma na banza ne. Akwai buƙatar a yi taka tsantsan cikin al'amuran. Yawwa.
Ahsanta. To muna fatan Malam Ali Isa.
Na'am. Ai maganar tawa ta fito ko?
Eh, eh sosai.
Ka san ran nan mun yi wata magana akan da lokacin da muke magana akan abin da ya shafi wato yin ƙarya, cewa ƙarya tana karya azumi.
Eh, eh, insha Allah. Mm. Mhm. To ba na'am. To na'am malam. Eh.
Kaga mun akwai wani misali da muka bayar yana shiga babuka, cewa yanzu aka ce yanzu wannan mutumin maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, an san shi da yin ƙarya.
To. Mm. Eh.
To yanzu hakan yake nuna cewa babu wata kalma da za ta fito daga bakinsa sai ta ƙarya.
A'a ba haka.
Wannan haka yake nuna duk jimlar da zai haɗa ta fito daga bakinsa ƙarya ce.
A'a gata ta yi cikin wannan mauridin dai.
Wannan yake nuna cewa duk labarin da zai faɗa ƙarya ne.
Eh, a'a.
Akwai yiwuwar a matsayinsa na maƙaryaci wataƙila an riga zakaransa ya kuka, amma wataran zai faɗi, tana iya ma a wuni sai ya faɗi magana duk gaskiya ce, amma saboda zakaransa ya kuka an gan shi kawai sunansa maƙaryaci.
Mm. Mhm. Mhm. Eh. Gata malam.
A taƙaice muna so mu ce tabbas wannan in kai rantsuwa ba za ka yi kafara ba, cewa maƙaryaci yana faɗar gaskiya, shi ma akwai abin da dole zai faɗi gaskiya.
Mm. Eh. Mm. Gata malam.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Ai ba zai yi ko ina sai dai a ce yana cakuɗawa.
Yauwa, na'am, tana iya yana yin ƙaryar dai an san shi, tana iya kuma in ka lura da shi ma ƙaryar akwai ɓangaren da yake yin ƙaryar.
Mm. Mm.
Ko?
Sosai ƙwarai.
To haka muƙaddara wacce mace ce an san ta a jalla kuma Allah a ce mai zaman kanta ce.
Mhm.
Ai haka ake saka yawa ko?
Eh, haka ne. Eh, na'am.
A ce mai zaman kanta ce.
Eh, na'am. Mhm.
To yanzu ka iya cewa shikenan duk sanda ka ga ta namiji ya kusance ta zina ta yi. Za ka iya da ƙirji ka faɗi haka?
Mm. Ba lokacin da suka keɓe ne.
Akwai yiwuwar yauwa, akwai yiwuwar wataƙila ta yi aure da wani na da'imi, wala Allah misali.
Gata. Mhm. Mm. Eh, ba ka sani ba. Eh, sosai.
Akwai yiwuwar ta yi munƙaɗe misali da wani.
Ta yi ta tuba.
Kafin ce ni ko? Da akwai waɗanda akwai ihtimalat, illa iyaka saboda wannan an santa da kaza, sai aka ce to idan azzaniya mace mazinaciya ce wal iyazu billahi jalla kuma Allah, idan zaka aure ta sai aka ce to ka sa ta ta tuba.
Eh, na'am. Mhm. Mm. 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 Misali. Mm.
Ta ce yanzu to ta tuba taubatan nasuha, ba za ta ƙara aikata wannan abun ba.
Ta istibra'i. To.
Me nake so mu khulasa, abin da nake so, ba dan mutum ya yi zakaransa ya kuka an san shi da shi yana da matsala kaza. To kuma duk sanda wani abu ya same shi, to wannan na haramun ɗin ba ne.
To.
Mutumin da yake sata, za a ce batatan duniyan nan gaba ɗaya shi ba shi da abin halal a hannunsa, duk abin da kaga ya taɓa sunansa na sata.
Balle.
A tana iya yiwuwa akwai abin da ko ya gada ko daman nasa ne ko ta hanyar halal ya same shi, amma dai an san shi yana yin sata ne.
Ah. Mm. Mhm. Eh. Ta yi mallaki eh. Mm.
Gayatu mu ce ba mu tantance ba, wannan ne na sata ko wancan ne na sata.
Sosai. Sosai.
Wannan ƙa'ida ce tabbatacciya.
To ba laifi malam.
Yawwa.
Muna godiya sosai. Da yake akwai wasu tambayoyin gata malam.
To babu laifi.
Za mu ci gaba da karanta su. To sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa salam malam, gaskiya ina son in shiga shi'a kenan a yanzu. Yaya zan yi?
To, ahlan wa sahlan.
Gata malam. Mhm.
A ita shiga shi'a a itiƙadin mu ai shi'a shine dai wannan musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kawo, wanda kuma ake shigarsa ta hanyar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan mutum ya faɗi kalmar shahada la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ya zama musulmi.
Mhm. Sallallahu.
Haka ne ko?
Mhm.
To, amma zancen a ce sai ka ƙara wata kalma a bayan wannan sannan ka zama shi'a, a'a.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na'am, shi'a tana nufin musulmin da ya yi itikadi, ya yi imani da cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam bai bar duniyan nan ba sai da ya naɗa khalifan da zai gaje shi ya ci gaba da shiryar da mutane akan al'amarin addini da duniya kamar yadda manzon Allah ya kasance yana yi, kuma za a yi masa ɗa'a kamar yadda ake wa manzon Allah ɗa'a.
To. Alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
Wannan khalifan shine Imam Ali alaihi salatu wassalam.
Mhm. Mhm.
Bayansa akwai 'ya'yansa, wato kamar daga kan Imam Hassan, Imam Hussein har zuwa kan al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am.
Yadda musulmin da ya yadda da wannan shine ɗan shi'a, shine shi'a.
Mhm. Na'am. To
Saboda haka a matsayinka na musulmi, yawwa, a matsayinka na musulmi ka yadda da wannan cewa manzon Allah ya sanya khalifa kan ya bar duniya, khalifan nan shine Imam Ali da sauran imamai guda 11 bayan Imam Ali, kuma ka ɗauka cewa wannan shine abin da manzon Allah ya ka yadda da shi, to shi kenan kai ɗan shi'a ne.
kenan bai da wurin eh. Eh. Mhm. Wato idan na yarda da wasiyai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana.
Ya naɗa ya cewa manzon Allah ya bar mana khalifofi guda 12, na farkonsa Ali, na ƙarshen su al-Imam al-Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
To shine. Eh. Na'am. Mhm. Mahdi sahib al-asr farajahu sharif. Na'am.
Ka gani ko? Ce in ka wannan shine ka gani shi kaɗai kai ɗan shi'a ne.
Mhm. Shikenan.
Saboda haka ba ka da buƙatar wata kalmar shahada, ai kai musulmi ne.
Allahu akbar. Na'am malam.
Ko ka yadda da man la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
To sallallahu alaihi wasallam.
Mu ko ba ma ganin wanda bai yadda da wannan abin da muka faɗa ba, ba ma ganin sa cewa ba musulmi ba ne.
Eh.
A shi ma musulmi ne. Illa iyaka wilayar Imam Ali ne bai yadda da ita ba.
Na'am.
Mu kuma ba ma ganin cewa wanda bai fahimce ta ba, bai santa ba, bai santa ba ballantana ya fahimce ta, ba ma ganin sa ba musulmi ba.
To na. Eh. To ga wata malam. Kenan da nan malam tun da gashi ya yarda ko ya yi itikadi da wannan wasiki da manzo ya waɗi. Ibadunsa da sallarsa ta yiwu da a wata makaranta yake yi.
Wannan shine babi na gaba, cewa bayan ka fahimci wannan, tunda cewa Imamu Ali nan da sauran imamai za su ci gaba da shiryar da kai ne zuwa ga abin da manzon Allah ya zo da shi, ba wani abu za su baka nasu daban ba.
To. Mhm. Eh. To. Allahu akbar. To na'am.
Illa iyaka da yau da gobe, yau da gobe kana da buƙata, ai kai baka rayu da annabi ba, kana da buƙatar ka ga wa zai kai ka ga annabi din.
Eh. Mhm. Mhm. Eh. Allahu to.
To wanda hanyar ka zuwa ga annabi din su ne waɗannan imamai din.
Wasiɗa kenan. Mhm.
Saboda haka idan kana son ka ji manzon Allah me ya faɗa akan tauhidi, sai ka bi wata hanyar, sai su gaya maka ai tauhidi a wajen manzon Allah shine cewa Allah ba a sama yake akan al'arshi a zaune ko yana kan wata kujera tana ƙiƙiƙi tana ƙara ba.
To Allahu Mhm. Eh. Saman gadon al'arshi. Eh.
Sai Imam Ali ya ce maka Allah ba shi da bigire.
To. Na'am. To Imam Ali zai faɗa maka.
Haka ne ko?
Eh.
Yawa, Imam Ali zai gaya maka haka.
Allahu akbar. To.
Idan suka ce a'a Allah yana da hayiz, cewa Allah yana da jiha mu'ayyana, yana da guri, Imam Ali ya ce maka Allah ba shi da jiha, ba shi da wani guri da za a ce ga gurin Allah.
To fa. Mhm. Eh. Na'am. Inda za a tafi a sami.
Idan suka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, suka ce istawa ai jalasa au qa'ada, ai an ya zama Imam Ali ya ce maka a'a, ba ku fahimci ayar ba, ba haka take nufi ba.
Eh. Na Allahu akbar. To shine shi.
Shi ne fa abin da muke nufi. Sai to ma'ana kulasa aqidar sai ka karɓa a gurin Imam Ali.
Eh.
Ta yadda za ka ga wacce ce aƙidar tauhidi wacce manzo Allah ya koyar, sai manzo Allah, sai Imam Ali ya koya maka.
To na'am. Allahu akbar. Na'am malam.
Ka gani ko?
Ahsanta. Eh.
In ka kauce wa Imam Ali sai ka tafi sai wasu su ce maka Allah yana da kafa,
To.
su ce maka Allah yana da hannu, su ce maka Allah yana da fuska misali.
Inna lillahi. Mhm.
Wajhullahi sai su ce ai fuska, amma sai su ce ai kowa da irin fuskarsa, mutum da irin fuskarsa, doki da irin fuskarsa.
To. To. Gafarta malam. Mm.
Ko sai aka ce aqidan nan ka karɓa a gurin Imam Ali.
To.
Haka mas'ala ta fiqhu,
Mm. Eh, hukunce hukunce.
idan ka taho ta gidan Imam Ali alaihi salatu wassalam sai a gaya maka albaka wa alal janaba, waye gari da janaba yana karya azumi in mutum ya yi shi bisa ganganci.
Mhm, mhm, mhm. To. Mhm. To.
Tana iya wata makaranta in ka bi ba wannan ta Imam Ali ba, so su ce maka babu matsala, su ce sai su faɗa ma bi kulli rahabatu sadr, ce ai annabi ma ya ce yana, wai annabi ma ya ce yana waye gari da janaba, sai su faɗa haka hankalin su kwance ba su da matsala misali.
Mhm. Inna lillahi. Wai.
Ai kaga su makarantar su ce, fahimtar su ce.
Eh, eh, ƙwarai.
Amma muna gaya maka idan dan haka fiqhun naka sai ka zo sai ka koye shi a wajen Imam Ali.
In ka zo wajen Imam Ali, eh. To.
Fiqhun naka, akhlaq, kyawawan ɗabi'u, ko ba haka ba?
Na'am. Eh. Mhm.
Imam Ali ya ce maka ai da wanda kake mutunci da shi, da wanda baka mutunci da shi, da wanda yake aƙidarka, da wanda baya aƙidarka, ko da ɗan garinku, da ɗan garin wani garin daban, da ɗan ƙabilarka, da wani ƙabilar, da ɗan ƙasarka, da ɗan wata ƙasar, kowa ka yi masa adalci, kowa ka nuna masa mutuntaka, kowa ka nuna masa mutuntaka.
To. Na'am. To. Mhm. Mhm. Na'am. Gafarta malam. Eh. Mhm. Na Allah. To. To. Ba sai ɗan ƙungiya ta ba kenan. Eh.
Sai Imam Ali alaihi salatu wassalam ya ce ma, dan ka saba da mutum a addini ba kuma yana nufin ka je kawai kai masa sharri da ƙage yadda kake so ba.
Mm. Eh. To. Wato kamar ƙare.
Sai a ce lakar a'a tunda ɗan shi'a ne kawai yi maka ƙarya, ce ne suna zagin sahabbai, ce ne suna zagin uwar mumunai misali, ce ne suna kaza, ƙul wala haraji musu ƙaryar da kake so.
Na'am. Ko a kwashe abin da ke. Mhm. To.
Imam Ali ce ma a'a, ko ka saba da mutum aƙida, domin shi mutum ɗayan biyu ne, ko dai ɗan uwanka ne irinka ne a halitta, ko kuma ɗan uwanka ne a addini.
Allah. Ɗan uwanka. Mhm. Ƙwarai. Allahu akbar.
Ko
Ƙwarai. Ɗayan biyu.
nazirun laka in au nazirun laka fil khalq, irinka ne a halitta, kai mutum ne shi mutum ne, ko kuma akhul laka ne fi dini, addinin ku ɗaya, musulmi ne kai shi ma musulmi ne, ko kuma a'a mazhabar ku ɗaya, shi mabiyin makarantar Ahlul Bait ne, kai ma mabiyin makarantar Ahlul Bait ne.
Mm. Mm. Sosai. Makhluq ne. Eh, ahsant. Eh. Mm. Mm. Mhm.
Ma'ana wancan ɗin can kamar yadda bai halatta kai wa ɗan aƙidar ku ƙarya da munafunci da ƙage ba da cutarwa, to shi ma wancan bai halatta ba.
Mhm. Mhm.
Kamar yadda ya wajaba ka tausaya wa naka, wancan ma ka tausaya masa. Kamar yadda ya wajaba ka mutunta wannan, wancan ma ka mutunta masa.
Allah. Mhm. To.
Makarantar Imam Ali kenan.
To, na'am malam. Ahsantu malam.
Ka gani?
Ah.
Saboda haka kulasar wannan maganar aƙida da fiqh hukunce hukunce da kuma abin da ya shafi ɗabi'u na gari, sai ka koya daga Ahlul Bait ɗin nan, salamullahi alaihim.
Eh. Eh. Mm. Salamullahi alayhi.
In baka sani ba sai ka tambaya, alwala ɗin nan ya ake yi?
Na'am. To.
Ya zan gyara alwalata?
Na'am.
Tsarki ya zan gyara? Ko ba ka ba, wankan nan ya zan gyara?
To, duk su wa'annan imamai za su koya maka, eh.
Sai ka tambaya. Mu muna shirye insha Allah duk sanda ake da tambaya a turo, ya za a koyi alwala, ya za a koyi wankan, ya za a koyi bi iznillahi ta'ala sallar da komai za mu yi daidai gwargwadon hali mu nuna insha Allah.
Mm. Eh. Ahsantum. Malam muna godiya sosai, Allah biya.
To masha Allah.
To malam, sai wannan mai saƙo na gaba kuma daidai kusan yayi magana masadafa zan ce da abin da kuka gama magana akan shi, wato waye gari da janaba. Mutum ne ya waye gari da albishir ya kusa kuma gashi bai yi sahur ba. To ya zai yi? Kusan dai abin yayi tazahum zai
Wato
ko ya yi sahur ko kuma ya je ya yi wanka ko kuma ya zai, eh, ya zai.
ko bai ci abincin bai. To a nan abin da malamai suka ce, idan in bai yi sahur ɗin ba, ma'ana na farko lokacin zai ishe shi ya wanka.
Mhm. To.
Gayatu kafin ya gama wankan ya zo ya ci abinci ba zai yiwu ba, sai dai ko ya wankan ko ya ci abincin ko.
Eh. Mhm. Eh.
Sai suka ce idan zai iya yin azumin nan ba tare da ya yi sahur ba.
To.
Misali daman ba wata yunwa yake ji ba, sahur ɗin daman bai wuce watakila ya ɗan kurɓi ɗan ruwa ba ko ya ɗan ci ɗan dabino don ya samu ladan sahur.
Gafarta malam, eh.
Kaga wannan daman ba buƙatar cin abincin yake ba.
Eh, na'am, eh. Na'am, eh.
To idan irin haka ne, to shi kenan aka ce je ya wankan ya ƙyale Cin abincin.
Na'am malam.
Domin wannan mustahabbanci na ka yi sahur, to yanzu ya haɗu da haramun.
To na'am.
Ko? To saboda haka kaga an samu ahammu.
Sai bar
Sai ka ajiye cin, sai ka je ka yi wannan.
To ƙwarai. Rafa To.
Amma in ya zama na akwai ahammu minhu kuma.
Na'am malam.
Me ahammu minhu?
Muhimma
Shi ne ai akwai muhimmu da ahammu da ahammu minhu.
Allah gata, eh ƙwarai sosai.
Ko?
Ahsant.
Can muhimmu ya ci abinci, ahammu ya yi wanka.
Ƙwarai.
To ahammu minhu kuma in bai ci abincin, muhimmu shine ya yi sahur, shine mustahabi, ya samu ladan mustahabi. Ko? Ahammu kuma yanzu wanka ne, in ya waye gari da janaba, kaga azumin sa ya ƙare, kaga ya samu ahammu.
Akwai haɗari, eh.
Ahammu minhu kuma idan bai ci abincin nan ba, ba zai iya yin azumin ba.
To eh.
Saboda yunwa yake ji, dama ya tashi cikinsa yana ta jujjuyawa, abinci yake.
Gata. Allah gata malam.
Sai aka ce to a nan sai ya yi taimama.
To.
Ko? Sai ya maza ya taimama, sai ya ci abincinsa, sai ya zamanto cewa Ya taimaman nan kuma matuƙar abin akwai ɗan abin yin ta, musamman ma irin guraren ma aka ce in muƙaddara ba ƙasa, aka ce ko ƴar ƙura ce ka samu, in ba ƙasa ka bugi ƙuran nan, ka kai taimama ɗin haka haka shikenan.
Ya dawo cikin. Kai kaifiya, Na'am.
Ko? Ba za ta ɗau abin nan ba.
Eh, da niyyar wannan. Na'am, eh.
Ba wani lokaci da za ta ɗauka.
Ba wasu mintuna da yawa
Kawai sai mutum ya sai ya ɗan ya ƙoƙari ya ɗan samu kuma lomomin da za su riƙe masa ciki ɗin, ya zamanto ya iya yin azumin.
Eh, ya irsali ɗinsu. To babu laifi.
Yawwa.
Malam muna godiya sosai, Allah biya.
To masha Allah.
To malam, wannan saƙo ya fito min daga mai kallon mu al kullum, shine Malam Sani daga Lagos. To muna godiya sosai, muna fatan kuma an ji wannan amsa kenan. To malam, sai wannan mai saƙo na gaba wanda yake cewa assalamu alaikum malam, barka da wannan wata mai albarka. Ina da tambaya, shin ya halatta a mace ta karanta Alƙur'ani ta yadda maza za su ji sautinta, muryarta kenan?
To Na'am.
Mace kenan ta ya halatta? Da dai rubutun akwai abin nan.
Na'am, abinda fatawa take a nan shine, daman ai magana ita ce, wai shin sautin mace a matsayinsa na sautin mace al'aura ne?
Na'am. To. To banda bahasi kenan.
Kamar bai halatta namiji bi halin min al-ahwal, bai halatta namiji ya ji sautin mace ba?
Na'am.
Shi a'a, ba haka ba ne. A sautin mace akan kansa ba al'aura ba ne.
Na'am. Na'am.
Ma'ana dan mace ta yi magana maza sun ji, asalin mace ta yi magana maza su ji ba shine matsala ba.
To. Asali, eh. To na'am.
Za ka ji a'a, idan ya zamanto akwai arriba ko arraibu a ciki.
To.
Wato akwai nau'i na Akwai nau'i na wato a yaudara.
Wannan larabci kenan.
In sahha ta'bir.
To eh.
Abin da nake nufi yaudara shine ita mace yau mace tana da murya kala biyu, muryar mace kala biyu ce.
Wato jan hankali ko jazibiya. To na'am malam.
Ko? Idan tana so ta haifar da fitina, akwai yadda za ta yi muryarta.
To ta san. To.
Ta rangwaɗa ta don ta janyo a yi sha'awarta.
To fala takhda'na bil qawli kenan.
Akwai kuma yadda za ta yi maganarta a matsayinta ta mutum.
To.
Sai ga an yi mu'amalar da ta haɗa a yi lafiya a wanye lafiya.
Adi. To na'am.
Ba tare da an haifar da matsala ba.
Akarmakallah.
Ko? Sai aka ce abin da yake haramun gare ta, ta zo cikin maza suna jin ta ta yi wannan nau'in na muryar ta yadda za ta janyo hankali ta haifar da sha'awa.
Na'am. To na'am.
Shi ne haramun.
Ahsant.
To wabihi idan da za mu kaddara zuwa za ta karanta Alƙur'ani.
Eh.
Ko? Ta karanta Alƙur'ani ba tare da ta haifar da wannan yanayi ba. To wasu malaman suka ce ai babu matsala, tunda asalin sautin nata ba shine al'aura ba. Haka aka faɗa a ɓangaren abin da ya shafi waƙa.
Na'am malam.
Ko? Suka ce ai wai mujarradin mace ta yi waƙan ba shine mushkila ba.
Eh.
A'a, amma yin waƙar tata ta yadda sautinta zai zama fitina.
To ga ta
Kuma wani lokacin ya danganta watakila daga wasu mutane zuwa wasu mutane.
Eh. Wato thaqafa.
Shine wasu malaman sai suke cewa ai su a lissafin su suke ganin cewa ai ba a raba sautin mace da wannan fitina ɗin, da wannan jan hankalin.
To. Wannan tamayil. To.
Wasu abin da suka faɗa.
Wasu malamai.
A wasu kuma kamar fatawar Sayyid Ali Khamenei ta ce shi yayi tafkiki.
To.
Cewa idan babu wannan nau'i na jan hankali da kawo fitina ba matsala.
Eh, ɗai ke.
Amma inda za ta yi waƙa ko za ta yi karatun Ƙur'ani ne, zamana sautin ya zo ya janyo hankali, ya haifar da fitina, ya sa maza da suna sha'awar ta, amma ba sha'awa ta Ƙur'anin ba.
Mm. Wasu za su ji eh. To.
Ai sha'awar tana yi wa mutum ya zo yana karatu da sauti mai daɗi na Alƙur'ani.
To, eh, kala biyu ce. Mhm, mhm.
Kai daɗin sautin Ƙur'anin kake, ba daɗin sautin ita mai Ƙur'anin ba, akwai bambanci.
Eh, sosai. Ƙur'ani. Eh, ƙwarai. Eh. Gata to akramakallah.
Haka ne ko? Yauwa.
Eh.
Wannan kuma namiji ko mace zai zo yana rerawa, kai Allah ya masa murya mai daɗi ta karatun Ƙur'ani.
Eh. Mm, sosai.
Kana ji ko? To idan a wannan babin ne kaga babu matsala.
Mhm, mhm. Eh. To.
A in kuma wani abu ne, wani saƙo ne daban, ita ce ɗin yanzu ake jin daɗin sautinta a matsayinta na mace da zai haifar da sha'awa, to inda wannan abin zai haifar to haramun ne.
To. Mhm, mhm. To ba laifi malam.
Ka gani ko?
Malam muna godiya sosai.
Yauwa insha Allah.
Malam sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa Sheikh Ibrahim, don Allah ina son ƙarin bayani akan ragon suna idan aka yanka, yaya ya kamata a yi da naman?
To da yake dama ita al'ada ta Bahaushe, idan aka yanka ragon suna kawai ana tattara a soya nama ne da mutan gida da dangi da abokan arziki a ci naman.
Eh. A rarraba musu eh.
Haka wasu ban san wasu, mu dai gurin mu haka ake.
Eh, haka ne malam. Ma wajen mu haka ake.
Haka ne ko?
Gata.
Yauwa. To, na'am.
Da yake ai duk Hausawa ne malam.
Abin to ai wani lokacin ne Malam Abdullahi idan na faɗi magana sai ka ce ai wajen ku ga to don haka ka ga ba bambanci ba ne an samu al'ada.
Gata. Allah gata malam. A'a gata malam, ai wannan Hausa ce. Na'am malam ko wasu ɗan canjin wasu. Eh, na'am malam.
To ala ayyi halin shi yanzu naman nan idan aka yanka akwai wasu adabu da aka faɗa a kansa.
Mhm. To. Mhm. To.
Nama na abin suna da aka yanka, ragon suna aƙiƙa, shine aka ce makaruhi ne, ma'ana makaruh abin da ba haramun ba ne.
Mhm, mhm. To. To.
Amma aka ce ba a so wato makusantan shi jaririn su ci wannan naman.
Na'am. Mhm. To. Wanda aka yanka na suna.
E, makusanta da kuma waɗanda suke wato a'ila ɗin iyali.
To family.
E, iyali aka ce. Abin da ake nufi iyali shine waɗanda ake ci da su a gidan.
A khas. To na'am.
Waɗanda iyalin gidan ne.
Na'am.
An ce makusanta kamar abin da ya shafi yayyensa da ƙannensa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ko da yake jariri ne ai ba shi da ƙanne. Da za mu kaddara yana da ƙannen da aka haife shi yau.
Gata gata malam.
An haife shi kafin suna aka ƙara haifo.
Na gata ta yi an yi jinkirta sunan kuma an samu.
Yauwa ko yauwa ko ma an jinkirta sunan kamar yadda kuka faɗa.
Eh. Eh, mhm, mhm.
To ala ayyi halin shine cewa yanzu da ƴan uwan babarsa da ƴan uwan babansa sai aka ce ba a so su ci wannan naman.
To. Mhm. To.
Amma ba a so ɗin fa ba haramun ba ne in suka ga cewa a'a yanda ake fama da talaucin nan naman ma ina ake ganin sa ballantana a ci.
Eh. Sai a hankali. Gata eh, ya Allah.
Waɗanda aka yi wa haihuwan ma ba kowa yake samu ya yanka aƙiƙa ba.
Eh, ƙwarai.
Suna ganin cewa to yanzu an samu wannan kuma shi kenan sai a ce ba su ci ba.
Mhm. Ai za su ci eh.
Kaga a nan watakila karahancin tun da babu za su yi amfani da wannan dama su ci naman.
Ta yi. Mm. Mhm.
Ko aka cin naman ai ba haramun ba ne.
To.
Amma so aka ce in so samu ne kada su ci.
To in so samu.
Eh, musamman ma abin da ya shafi uwa.
To.
Aka ce in so samu ne kada ta ci.
Ah.
Shi yasa wasu idan suka tashi da yake malam cikin jama'ar tamu ne an haifar da talauci ne matsala talauci.
To gata. Mhm. Kai sai a hankali. Allah gata malam sai eh. Mhm.
Ko an haifar da talauci amma cin naman waɗanda suke ci kullum su yanzu dan an yanka ragon suna wani abu ne a ɗau naman ma a fita da shi kullum ana cin naman dai duk ba nama ba ne.
Eh. Na'am. Ya ba. Eh, sosai. Ƙwarai. Ƙwarai haka yake malam.
Ko to sai aka ce in so samu ne kada su ci.
Mhm. To.
Aka ce amma kuma ana son ita unguwar zoma a ba ta ƙafar abin yankan nan da kuma cinya unguwar zoma.
Mhm. To. Mhm. To sauran fa. Eh, na'am.
Sauran kuma ana son a ba wa muminai.
Walima kenan. Mhm.
Muminai ba aka ce ba lallai sai walima ba wannan dai shi naman ko dai a ba su ɗanye su je su sarrafa kayansu ko kuma a sarrafa a yi walima a kira wasu su zo su ci ta yanda mutanen ana so kada su yi ƙasa da mutum 10.
To. Mhm. Mhm. To. To wato rago biyu mutum zai sawa kenan.
A'a ba rago biyu aka ce ba. Insha Allahu dai wala Allah sai mun ko da rago ɗaya ne insha Allahu saboda lokaci.
Walai. Wai, wai ma'ana saboda sauran wa'anga a ɗan samu aka kakkafa mu inda hali ba laifi malam.
To insha Allahu yauwa rago ɗaya ya wadata na'am.
Malam gashi ana cewa lokacin yayi halinsa.
To babu laifi.
Muna godiya ta yiwu zama na gaba sai ku ƙara ƙara bayani.
To babu laifi insha Allah.
Insha Allah muna godiya Allah kai malam gida lafiya.
To masha Allah.
To masu kallo sakamakon lokacin da aka fidda ma wannan shiri a nan za mu yi bankwana da ku muna fatan za a ci gaba da kasancewa da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa wato a cikin wannan watan da sauran ma watanni da zo nan gaba insha Allah.
A madadin ni ne gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.